Uban nan ne matsiyaci.
Yayi can, yayi can, yaushe shiga motar nan?
Dan Abu, dan Abu, mun zawo gurinka. Dan Abu, na shirya kam zan tafi yawon bariki na yau. Dan Abu kana yaya, yaya. Kin san cewa dole mu tafi duniya mu je mu rakarkashe Dan Abu ya janyo mana, to dole mu yi wa Dan Abu duka yau a gidan.
Isa ba wallahi.
Na rantsa da Allah Dan Abu, dan Abu mun dawo gare ka.
Wali yake yi da ito na kuɗi ne ya ba doka na kadami wali yake.
Ni ke wani? Ni ke wani?
Ku tasa arna ku tasu.
Abar.
Ka gama kawo nan da ƙarfin hali?
Malama kawo.
Ba gani yake ba, amma sai ce sai yayi fada. Sai ce sai yayi fada kuma ba gani yake ba.
Dan haka kai haƙuri malama kawo.
Ya haddasa mana husuma a cikin mota.
Zan yi fada da shi, zan yi taba da shi na buga. Ba
Kai
Amma dai in ba ki ai zai ji sanda ko? Alƙur'an zai ji sanda dan bakwala uba.
Duk babu wanda ya bani kuɗi a cikin ku, saboda haka duk a nan zan bar ku.
Ah, Dan Abu.
Ka ban ma'ana.
Dan Abu, in ka ban mu Allah ya tsine mana Dan Abu. Wallahi tallahi sai dai kafa ɗaya mai lafiya wallahi mu ƙara guntule ta.
Banza ba ka zama haka. Haba. Ashe bakin hali ne da kai, dan zaka kai mu ba sai ka dire mu za mu biya ka ba.
To ni ba gaba ɗaya ni aka yi wa mai cancara cak a gidan nan, ni da zan tafi yawon bariki aka hana ni. Malam.
Duk wanda zai tafi ya shiga mota mu tafi, ba haka ban tafi.
Ni ne farkon hawa, ni zan fara shiga matsala.
Malam. Malam. Malam, ko da kai za mu kwana ne yau.
Duk wanda zai tafi ki shiga mota mu tafi.
To ko kai fa.
Yaya ta makwalla hau.
Amma a zo a ce
Ni ne farkon shiga.
Yaya hau.
A ce mana sai mun sauka a mota.
Malam riƙo ni. Kai, ina ganin ba daidai ba a gidan nan wallahi.
Kai, kai, kai kurma. La ilaha illallah. Afaka Allah rabansu.
To kai arama.
Ba.
Tabbas. Allah ka fa ina to
Ba akan kabila ba.
Kai, duk wanda zai tada mun da fitina wallahi zan sauke shi motar nan.
Wali yake ya mutse ni, ya mutse ni, ya mutse. Muna tafiya mutse ni.
Kai me yasa ba ka
Wali yake.
Kada ko
Ya mutse sa, mutse sa tana bugowa. Tana bugowa. Wali yake.
Kai me yasa baka da hankali ne? Me yasa kake
Dirin din banza da dirin din wofi.
Duka na gama.
Kai ma dan abu ai laifin ka ne. Kai ma dan abu laifin ka ne. Shagiyar fuska kamar duwawu da kakken wada. Dan me zaka ɗauke shi?
Ka bani in yi magana, ka bani in yi magana.
Yaya ta makwalla dai
Kai bani in yi magana.
Allah ya gafarta malam, ka ba shi haƙuri mana. Ya mu tafi.
Kai me yasa ni ba
To ake sai mun rasa abin da za mu je.
Me yasa ni ba ka ina wari ba?
Zan sauke mutum.
In ba neman masifa ba ka zauna ba ka ce ina wari ba.
Kai a baka koma wajen ka, a baka Allah.
Me yasa ba ka ce ina
Da kai an baka.
Ina wani ba Ai wanka,
Ka koma wallahi ko sa mata su mai
Ka ji abin da ya mun. Ni nake baka haƙuri a kansa.
Baya son zaman lafiya.
Ka kale matata, an ka kale matata.
Kai ma mahauci ka dinga wanka mana dan Allah.
Dan ɗauke ka, in nuna abu ta ma.
Kwanan ma da za a ci naman ƙarshe ba a samu damu.
To ka faɗi sharrin sa, kai kuma ya zaka zo kana
Wani abun ma fa ba ƙarya ba ma yake yi ba.
Yaya ta kwalla.
Na'am.
Ku kika ce mu wanke sai mu wanke shi sal.
A ba sai kun wanke shi ba mahauci.
Kina magana bana ji da ni kike.
Wanke shi ko ya wanke ku.
Da ni kike magana.
Ba kya gani leƙawa yake in kin yi zama? Ya ga ko zai ga abubuwa.
Kai kai, kuma mutane shiru.
Amma na san na wanda nake leƙawa ko?
Me?
Kuma mutane shiru.
Ya faɗi ƙanshi nake yi.
Za a yi ba, za a yi ba.
Ce ina wari to ya faɗa ƙanshi nake yi.
Kurmin giwa, kurmin giwa, kurmin giwa.
Dan Audu, wallahi ba zai hau motar nan ba, gwara in biya ku. Ya za ka samu da wannan?
Bayan Allah ne, ni za ku a haka, ni ne ba za ku a macin nan nuru a gurin. Eh. A to ƙwarai za ku goya musu ba ƙarya kake yi. Ƙarya ka direba. Billahi in fasa shi ma, billahi lazi sai dai a zauna, sai dai a kwana, kai sai dai ka buge ni.
Kuturu ya kwanta za a tafi.
Banni mai gari, banni. A Allah, banni mai gari, banni. Banni mai gari, banni. Banni mai gari, na ce ka banni. Banni mai gari. Allah ba za a tafi da motar nan ba, in dai ba ba. Haba. Ni na ajiye.
Wayo! Allah da wayo zai samu da kuɗin la ilaha illallah.
Dan Dauda a maka almuna banban dan Dauda a
Uwar ka ce ta fara damawa in dai munafurci.
Yawwa, ga ya mai
Kai, kai, kai. Me yake damun ku ne?
Wai me ya faru ne? Na ka tsaya.
Motar ce ta tsaya, ku tsaya zan sai na duba ta tukunna.
Gaskiya dan Abu kai kake ja mana wannan rashin mutuncin. Ka je ka ɗauko kuturu ba dole mota ta mutu ba.
Wai kai dan Abu, wace irin lalata ce aka ce mota ta tsaya?
Inda ka ɗauko karfa ne ba za a gani.
Ya sa an kakaba mana kuturu a cikin mota ba.
Ka nemo dan abu, ka nemo kata, ka nemo kata a gyara maka mota.
Sauka.
Na zage shi.
Ai dole
Wayo. Allah shi kai ma wannan kuturu. Ubangiji Allah ya mai da kanka irin hannunka. Allah sa fuskarka ta koma irin hannunka.
Ni za ka saurara, ka kana saurara
bala'in nan.
Kai kuma a bakan lawun nan sai ka ki gani ai.
Kai, kai.
Kaga mahauci.
Dan abu yaya abin yake?
Motar nan ta lalace.
Ta yi ne? A wannan dajin?
Ku tashi, ku tashi, ku tashi, a je a gyara mota, a tashi.
Saboda haka ku sauka ku tura.
To, za ku sauka ku tura.
A nemo kata.
Yau na
Ka lalata mota kai za ka zo
A je a sauka a tura.
Za a yi kuturu ya tura mota. Ku ta kuturu mu je.
A baka laushe da za ka yi mana. Kai baka da aiki sai dai ka zo kan mata kana masa haƙuri, ba za ka je wajen yan uwanka maza ba. Sai an magana ka dinga motsa baki, wa ya san ma me kake cewa kana ƙirga tarbi. Wai kai kana ibada maka da banza maka da cin wofi.
Ku sauka ku tura mana.
A sauka.
Shi da ya zo mana da bakin jini a cikin mota shi ya kamata ya tura kuturin nan. Dan tun da ya shigo motar nan ta fara ciwo.
Je. Kai dan abu waye zai buɗe motar?
Kaka faɗo kai.
Waye zai buɗe motar? Ku buɗe mana motar saboda a buɗe motar saboda kai na su sauka.
Mana masu baƙaƙen ƙafa ba
Ba a hankali, ɗana kowa ne. A ba hankali.
Wa ya sa shaye
Ɗana kowa ne.
Bodi saboda Kai kuma maka wannan ka dawo baya.
Ni na shaye-shaye ne?
To, malam, Allah ya
Sauka ba Allah.
Malam makaho.
Malam makaho. Ina nan zuwa.
Makaho.
Kafa kai a dungurin da ile.
Makaho. Makaho. Tun da aka shigo mana da kuturu mota shi kenan motar nan ta riƙa tsayawa.
Ya yarinya,
Wannan da me irin wannan abu da me yayi kama.
Ku tsaya a buɗe muku jinsi na.
Muna zaman zaman muna tafiya mu sai da muka ce za mu ninka kuɗin kuturin nan. Amma ina sai da aka shigo
A buɗe nan saboda mugun kallo. Waɗannan jinsin nawa ba za su iya tsallakawa ba saboda mugun kallo. A buɗe musu
Shi mai mota ma, wannan mai mota munafunci.
A buɗe nan.
Munafunci ne. Dan Dauda a Madina.
Ai munafurci kunun kan wace uwarka ce ta fara damawa kai kuturin banza kuturin wofi.
Tunda kuturu ya shigo motar nan muke
Ma na munafurci dan Dauda. Dan Dauda ba zai je Madina ba.
Ka gogo na ta danye ki.
Ita Madina ta dan ubanka dan kuturu aka yi ta zalla.
So yake sai kowa ya kamu da
Kai dan Dauda.
Na'am.
Kai ma kai aka kalla tun da ka fi sa hankali
Saboda ka shiga motar nan ba kula ka ba. Wallahi ka tugo gona ta danye ki danye.
Me haka?
Karnin me nake ji?
Kuturin nan
Ya shafa maka
Ai shi kenan ga mota ga kuturta shi kenan malam makaho.
Wani wa ya zuba maka a baki.
Sako Jamila ki hankali da kafafuwanki saboda mugun kallo.
To yaya babba.
Bican mana.
Yaya.
Wannan kuturu ta yi asara matsiya.
Wannan kuturu
Ya sa sako sannu.
Zagin ka fa kuturin nan yaron nan ina
Kuma a baka
Yaron nan daga gaba na ni ka tana kan wadi wadi. Wai wadi kake.
A wani labari mai kama da almara, matashin da ake tuhuma da laifin kashe mutane guda biyar ciki har da kwamishinan 'yan sandan jihar nan ya sake aikata kwatankwacin irin wannan laifi wanda ya aikata laifin kisa akan matan alkalin da ke jagorantar shari'arsa.
Zaɓi ya rage naki, ki kashe shi ko ki bar shi a raye.
Wallahi ka kashe ta. Wallahi da ni ce ke. Ko ya fito min da gawar ƴata ko ni ko shi ko kuma in kashe shi da hannuna.
Alkawarin kifi daban na kada daban a cikin ruwa. Hakan ce ta sa masu iya magana ke cewa mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Ta yaya hannunka zai riɓe kuma ka sa zarto da kanka ka yanke? Ba ni ba ne.
Na yi alkawarin kare rayuwar jama'a da lafiyarsu na wannan jiha.
Ka kashe surukarka, mahaifiyar matarka, ka kashe mai gadin gidanka, ka kashe kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha.
Me yasa kuke zargin shi ne ya salwantar da ita ko kuma ma in ce ya kashe ta kamar yadda kuke ba wa kotu a lokacin?
Objection, my lord. DC Adnan ya amsa duk wasu tambayoyin da ake buƙata daga gare shi, amma mai tambaya tana ƙoƙarin ta tirsasa shi ya faɗi son zuciyarta.
Kada kotu ta yarda da duk wani hujjoji na ƙarya da Sadiq zai bayar don neman kare kansa.
Idan kotu za ta bani dama, zan gabatar mata da hujjoji da muke ɗauke da su.
Ni ne nake kare wanda ake tuhuma da laifin da ake cewa ya aikata.
Ba na buƙatar kowa ya mun shaidar zur akan wannan shari'ar da ake yi a kaina.
Ba ni ba ne. Rayuwarsa ta kasance cikin kunci duba da al'ummar gari har da 'yan uwa da abokanan arziki suka sanya masa karan tsana gashi da kirki sai dai ba a fahimtar zabo daga zanenta. Ba ni ba ne.
Kana da wani abin cewa Dangane da ɓangaren lauyan masu ƙara ya faɗa a kanka.
Babu wani abu da zan iya cewa kotu bayan jawabin da na yi a baya.
Bayanai da hujjoji sun tabbatar mana da kai ka aikata laifin da ake tuhumar ka akai.
Allah shi ne abin tsoro sama da dukkan wani abin tsoro da yake duniya.
Ba ni ba ne, salo ne na daban daga kamfanin Kufai na Production Abuja. Kallon nagari shi yake sawa ido ya hangi nesa. Ba ni ba ne. Mashirin wannan shiri Alhaji Bala Mu'azu, wanda ya ba da umarni kuma Sadiq N Mafia. Ba ni ba ne, a tashar mu ta YouTube mai suna Salona TV ranar Litinin ƙarfe 9 na dare. Ba ni ba ne, ba ni ba ne.
Dan bayanin da muka samu an ce 'yan fashi ne suka tara hanya, kuma in 'yan fashi suka tara hanya kuɗi suke karɓa. Amma maimakon a karɓi kuɗin Nasir, shi sai aka karɓi ransa.
Allah ya tsine musu, Allah ya la'ance su, ya kwashe musu albarka. Sun kashe marayan Allah.
Akwai maganganun da nake so in faɗa miki akan mutuwan Nasir. Wanda ya kashe Nasir, ya kashe Nasir ne saboda ya gane cewa Nasir ya gane shi.
Wane ne wannan to?
Zan iya gane wanda ya kashe yaron.
Ba shi ba ne.
Me yasa ka faɗi haka?
Jikina ne kawai ba ne.
Shege tsinanne. Allah ya tona masa asiri.
Ya isa haka, tunda aka samu wannan bayanan ana dab da gano kowane ne ya aikata haka.
Tashin tashina da tashin zance takan sa sanin ɓoyayyen al'amari. Sirrin ɓoye kan bayyana a lokacin da ba a yi tsammani.
Subutar baki.
Dakata, ba wani hukumar tsaro. Wannan wani irin tsaro ne? Dan uwana ya mutu za a yi bincike bincike har yanzu ba abin da aka bincika.
Aikinmu shine mu kula da dukiyar jama'a da kare lafiyarsu da rayukansu. Suna da hutu na Asabar da Lahadi wanda sukan je a yayin da muna tsakiyar titi muna fama da aikace-aikace. Idan abubuwa sun taso na sallah ko azumi, suna da dama da za su je su shagulgula a gabansu, while a lokacin mu ayyukanmu suke zama ninkin ba ninkin a kanmu. Amma kalmomin da suke fitowa su furta shine sai dai Allah ya la'ance mu, Allah ya tsine mana duniya da lahira.
Aikin ɗan sanda abin girmamawa ne.
Artist Entertainment ke gabatar muku da wanga wasan kwaikwayo mai taken sigar fitar haka.
Kai ne suspect na farko da muke zargi da hannunka a wajen kashe abokinka Nasir.
Eh? Yaya za ku min haka? Ta yaya zan kashe abokina da hannuna? Alhalin na zo na faɗa muku ne saboda ku ɗau mataki.
Kada ka sake mutumin nan ya rena maka hankali.
Kai ne kake nema ka rena mana hankali. Ka kashe ƙanin matarka sannan ka zo ka shigar da ƙara domin ka karkatar da hankalin hukuma daga kanka.
Ta ya za a yi a ce Ahmad ake zargi?
Subutar baki.
Ɗaukan nauyin shirin Sadiku Artist, shiryawa Nasir I Sadiq, ba da umarnin shirin Sadiq Yan Mafia.
Kai? Dama kai ɗan fashi ne? Ba mu sani ba.
Wannan mutumin ya gama gane ka. Ya kake jira da shi?
Hafsa mace ce, amma makashin namiji ne.
Haka ne.
Idan ka cire waɗannan mutanen, saura nawa?
Saura mutum biyu.
Na uku kai ne.
Subutar baki.